A wannan kenan. Na takwas daga cikin irin wannan maganganu, minhum man yat'anu fi shakhsin nabi sallallahu alaihi wasallam bisababi al-yutmi li nafi at-taqdis an as-sunnah. Akwai waɗanda ma suke sukansa saboda maraici, su ce yau maraya yaushe ya ƙoshi har zai fahimci wani zance, har a gaya masa wani abu har ya riƙe. Wannan fa duk ba fa ina zancen kafirai ba fa, ko da ke wanda da ya faɗi wannan kafiri ne ko wani ce ƙaulan wahida. Ba ina zan abin da muke nufi, wannan ba maganar mustashriqun ba ne da muka taɓa yi a baya. A'a, waɗannan mutane ne masu suna Abdulmajid, masu kaza masu kaza ɗin nan, da suka je suka karanto irin waɗannan abatil, suka zo suka kawo mutane a tsakiyar musulmi. Wani yana cewa wai qissatu imtina'il maradi'i an akhdhi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam bisababi yutmihi qissatun ashharu min an tunkar. Wai kissar cewa an kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wurin mata da yawa su shayar da shi nono lokacin yana ƙarami, sun ƙi, sun ce su ba za su karɓa ba saboda maraya ne, in maraya ne suka karɓe shi mai za su samu? Suka ce wannan kissa ce ai mashhuriya, ma'ana in saboda maganar maraicin suke so su soki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ita. Walam ta'khudhu Halima illa li'annaha lam tajid siwahu. Wai Halimatu Sa'diya ma bata ɗauke shi ba sai dan ta rasa kowa, sai ta ce to ba komai dai a kawo, koda maraya ne ta san ba wani abu za ta samu bari a gun iyayensa. Al-yatimu fi mithli hadha al-mujtama al-qa'im ala al-asabiyyati kana yu'ani duna shakkin ihsasan taghiyan bil ihmali wad-daya. Bai samu kulawa ba, kowa ya sani a irin wancan zamani na ta'assubanci da ƙabilanci da sauransu, in aka ce wani maraya ne to lallai bai samu kulawa ba. To wanda bai samu kulawa ba ya za a yi ya iya riƙe wani saƙo har a ce an masa wahayi? Wannan maganar mafhumun nas dirasa fi ulumil Qur'an, wanda muka ambace shi makon da ya gabata, Nasr Hamid Abu Zaid shi ya faɗi wannan magana a shafi na 67 a littafinsa mai wannan suna Mafhum an-Nas dirasa fi ulumil Qur'an. Ulumul Qur'an ya shiga yake sukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta hanyar sirarsa. Sunansa Nasr Hamid, kuji ba, Nasr Hamid Abu Zaid sunansa kenan. Allah kyauta. Haka ga sunan wannan da ya ce wannan, wannan ya faɗi wannan. A wasu kuma suka soke shi ta ɓangaren ummiya. Ta ɓangaren mene? Ummiya. Wani daga cikin sai cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ummiyan wa rasulan lil ummiyin. Shi manzo ne ka ummiyi ne, ai mun ji dai ummiyi me ake nufi. Yawwa, kuma wai manzo ne na ummiyai. Fama kana yakhruju fi shay'in min hayatihi al-khassati wal 'amma wala fi shari'atihi an usul al-ummiyya. Babu wani abu daga cikin abin da yake maganganu da su yake faɗa da kuma shari'ar ma da ya zo da ita, babu abin da ya fita daga cikin wato fundamentals na ummiyi. Mutane ne dama, shi yasa shari'ar da ya zo da ita duk ba ta wayayyu bace, ba ta masu karatu bace. Wala an muqtadayati sazaja, ba su fita daga abin nan abin da aka sani naivety yana kawo, shine as-sazaja, a ce mutum naive ne, ba mai basira ba, ba mai wayo ba, wanda kawai komai aka faɗa yanzu zai gaskata. To haka suke, shi yasa duk suka gaskata wannan tatsuniyoyin da ya zo da su. Wannan shi ma Ali Abdulrazik, kun tuno shi? Shi ya faɗi wannan. Ko kun manta shi? Ha? Wa zai tuna mun Ali Abdulrazik? La ilaha illallah. A ba a cikin mustashriqun, a cikin Waɗanda suka yi rubuce-rubuce daga cikin malaman Azhar da ya rubutu akan cewa dole ne hukunci ba zai yiwu da addini ba, sai an raba addini daban, siyasa daban. Shi ne farkon wanda ake danganawa ga Azhar da ya rubuta littafin da secularist suke dogaro da shi daga cikin musulmi. Kun san dai secularist su ne dai wato almaniyun ko al'alimaniyun kamar da wasu suke faɗi, haka ya kamata a ce. Almuhim dai Ali Abdulrazik shine mai faɗin wannan magana. Yanzu wanda za a ce ya yi jami'ar Azhar kuma a ce maganganunsa irin waɗannan ne, ai akwai takaici sosai. To wannan shi ma suka ne saboda maganar ummiya. To maganganun waɗannan mutane dai suna da dama, wannan kaɗan ne daga cikin uslubin da suke bi da hanyoyin da suke bi wajen sukan hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Za mu ɗau misali ɗaya, biyu, uku, huɗu kamar da na ambata, insha Allah ba za mu wuce wannan ɗin ba, in dai muna da lokaci. Za mu fara yau da ɗaya daga cikinsu, shine shi Abdulmajid Asharafi. Za ku yi haƙuri, kamar da nake ambatawa, wani ya ji wannan darasin da muke yi yake cewa har cewa ake mutane ku yi haƙuri, saboda na ce ai maganganun ne muninsu yana da yawa. Wani sai ce malam irin wannan zancen da Allah a daina faɗa, ba ma san mu ji. To amma a gun karatu ai dama so ake a ja hankalinka ka ga girman waɗannan maganganun. To kuma a ce maka musulmi ne ya faɗe su, ai babban tashin hankali. A ce mai sunan musulmi, kai zan ce mai sunan musulmi shine yake da irin wannan ra'ayoyi na sukan addinin musulunci da maganganu marasa daɗi.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.